Ana neman daidaito ne lokacin da zaka ciyar da ibin iyalinka, ba ka yi abu irin na almubazzaranci ba don Allah ya baka dama. Domin duk wanda yake yin almubazzaranci, tabbas wallahi sai an waye gari yana neman wannan abin ya rasa. Don haka ba a tozarta abinci, ba a walakanta abinci. Idan ba na tun farko ma, bugun farko a darasinmu da ya gabata mun yi bayanin cewar kilu ta'amukum yubarikum Allahu fi. Idan kun tashi dafa abincinku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce ku auna abincinku, sai Allah ya sanya muku albarka a ciki. Ana auna abincin idan za a dafa. Lokal nawa, kofi nawa, adadi nawa ne zai ishe ku? Ba kawai ɗiba ake ki ɗebi abincin mai gidanki ba tare da lissafi ba. Menene zai ishe mu? Ba za a dafa abu ba kai ba. A dole a dafa abinci daidai buƙata, da kuma in ana so a ƙara dan a ba wasu, ga abin da za a ƙara ba wasu. Kuma wani sirri da Allah subhanahu wataala da albarka da ya sanya ma abinci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa abincin mutum biyu ya ishi mutum uku, abincin mutum uku ya ishi mutum huɗu. Saboda haka idan kun yi abincinku, ke ce da mijinki da yaranku biyu ko uku, ku biyar kenan, sai baƙi biyu suka zo, wannan abincin mutum biyar Ubangiji zai sanya albarka a cikin shi, zai ishe ku. Ba za ki ce dan baƙin da suka kawo muku ziyara ba su biyu, wai babu abin da za ku zuba musu. Sai Allah ya albarkaci abincin, ku zuba masu, kuma ku ku samu wanda za ku ci. Domin idza da kala dayfu alal qaumi da kala bi rizqihi, domin yayin da bako ya shigo zuwa ga al'umma, shi da arzikin shi yake zuwa, da albarkar shi yake zuwa. Wa idza kharaja, yayin da yake koma yake ban kwana da ku, kharaja bi maghfirati zunubikum ko zunubihim, yana fita ne tare da samun gafarar zunubanku. Lalle duk wanda ke tozarta abinci, za a wayi gari yana neman wannan abincin ya rasa. Da haka mai hattara.